Labaran namu yau za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya nemi 'yan Najeriya da su ci gaba da dagewa da yin addu'o'i yayin da tattalin arzikin ƙasar ke ƙara taɓarɓarewa. 'Yan sanda ko a jihar Lagos sun kama manajan wani otal kan mutuwar wata mata a otal ɗinsu. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take domin tunkarar yaƙi kowane iri ne. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kama ku cikakkun labaran. Yau Litinin 14 ga watan Oktoba shekarar 2024, wanda ya daidai da 11 ga watan Rabiu Thani, hijirar fiye tana da shekarar 1446. Ga labaran bi da bi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira ga 'yan Najeriya kuma cocin Methodist na Najeriya da su ci gaba da jajircewa wajen yin addu'o'i domin al'ummominsu, ƙasarsu da shugabanninta. Da yake magana a taron cika shekaru 40 na cocin na Abuja, wato Archdiocese na cocin Methodist, Tinubu ya bayyana cewa addu'a tana zama tushen ƙarfin zuciya da jagora, musamman yayin da ƙasar ke tafiya cikin ƙalubalen jagoranci mai wuyar sha'ani. Shugaban ya kuma ƙarfafa wa cocin gwiwa da ta ci gaba da ayyukanta na hidima ga tausayin al'umma, ya kuma maimaita buƙatar haɗin kai wajen tunkarar matsalolin Najeriya da ke fuskanta. Shugaban Najeriya ya ƙara da cewa ƙalubalen da muke fuskanta a matsayin ƙasa suna buƙatar haɗin kai. Cocin ku na iya zama dandali na sauyi a zamantakewa inda mutane za su haɗu don kawo sauyi, inganta zaman lafiya da ɗaga darajar mutane. Tinubu ya kuma yaba wa gudumawar cocin Methodist wajen gina ƙasa ta hanyar adalci, ilimi da ayyukan jin ƙai. Ya ƙara da jinjinawa rawar da cocin ke takawa wajen inganta zaman lafiya da haɗin kai a Najeriya, tare da ƙarfafa tattaunawa tsakanin al'umma daban-daban da kuma ƙarfafa haɗin kai don aiki wato tare wajen cimma buri bai ɗaya. Wasu daga cikin fitattun mutane da suka halarci taron sun haɗa da tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon, tsoffin shugabanni Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya wato Godswill Akpabio. Babban limamin cocin wato Methodist na Najeriya, Mai Alfarma Oliver Ali Abba, ya kuma yi kira ga jama'a da su goyi bayan gwamnatin shugaba Tinubu. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta kama manajan wani otal a unguwar Dopemu bayan mutuwar wata mace da ake zargin ta ziyarci otal ɗin tare da wani mutum da ba a san ko wane ne ba. A cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan wato SP Benjamin Hundeyin, ofishin 'yan sanda na Dopemu ya samu rahoto daga manajan otal ɗin da misalin ƙarfe 10:10 na dare a ranar Juma'a dangane da wannan lamari. Hundeyin ya ce manajan otal ɗin ya ba da rahoton cewa mutumin da matar sun shiga otal ɗin da misalin ƙarfe 9:30 na dare, inda suka nemi ɗan gajeren lokaci. Sai dai manajan ya kasa ɗaukar bayanansu tun a farko. Manajan ya ce bayan sa'a ɗaya matar ta fito da gudu tana cewa tana jin zafi, sannan ya ba da ruwan sanyi ta sha, in ji Hundeyin. Manajan ya ce matar bata samu sauƙi ba, kuma daga bisani aka kai ta wani asibiti a kan titin Dopemu inda ta rasu, yayin da mutumin da ya kawo ta ɗin ya tsere. Manajan otal ɗin yanzu haka dai yana tsare don taimakawa wajen ci gaba da bincike. An ajiye gawar matar a ɗakin ajiyar gawawwaki na babban asibitin Mainland da wato da ke Yaba domin a yi mata gwajin gawa. Hundeyin ya bayyana cewa ana ci gaba da bincike don gano musabbabin mutuwarta, gano ainihin wato matar da kuma kama mutumin da ya kawo ta otal ɗin. Lamarin ya tayar da hankula game da tsaro a otal-otal da muhimmancin ɗaukar bayanai da sanya ido yadda ya kamata a wajen. 'Yan sanda na kira ga duk wanda ke da wani bayani da zai iya taimakawa wa binciken da ya matso gaba domin ba da su. Daga ƙetare ko za ku ji cewa ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas wato Araghchi ya ce ƙasarsa a shirye take ta shiga yaƙi. Da yake jawabi a yayin wata ziyara a Baghdad, Abbas Araghchi ya ce mun shirya tsaf domin fuskantar duk wani wato yaƙi, ba mu tsoron yaƙi amma kuma ba mu son yaƙi, mun fi ƙaunar zaman lafiya. Ya kuma bayyana cewa Iran za ta yi aiki domin wanzar da zaman lafiya a Gaza da kuma Lebanon. Ministan harkokin wajen Iran ɗin ya ziyarci Iraki ne domin tattauna hanyoyin kawo ƙarshen yaƙi a Lebanon da Gaza. To duka-duka labarin kenan, amma ga mu tafi da labarin wasanni, inda a yau muke tare domin jin abubuwan da suka faru ko kuma sakamakon wasannin da aka buga a Nigerian Premier League, wato gasar Premier ta nan gida Najeriya, inda a wasa na farko aka buga wasa tsakanin Abia Warriors da Kwara United. To sai dai a wannan karo Kwara bata samu nasara ba, an lallasa ta da ci ɗaya mai ban haushi. Ita kuwa Bayelsa United ta lallasa ita ma Plateau United da ci ɗaya mai ban haushi. Yayin da Economy Warriors da Heartland Owerri suka tashi can jaras, babu ƙwallo ko da aka zura a raga. Kano Pillars kuwa ta sha kashi ne a tsayin a wato a hannun Akwa United da ci 2-0, yayin da Katsina United da Rivers United suka tashi su ma babu ci ko ɗaya a wasan nasu. Ita.
Ita kuwa Niger Tornadoes ta tashi kunnen doki ne da Lobi Stars, yayin da Remo Stars ta tashi 3-0 da Nasarawa United. Shooting Stars da Enyimba su ma dai ba su na samu nasarar jefa ko ƙwallo ɗaya a ragar juna ba. To jama'a, kuna iya ci gaba da bibiyan mu domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu domin nishaɗin ku da kuma ilmantar ku da sanin me ke faruwa a nan gida Najeriya da duniya baki ɗaya. Kafin da muku sallama, ga muhimman kanun labaran da muka kawo muku. A labaran kun ji cewa shugaba Tinubu ya nemi 'yan Najeriya da su ci gaba da dagewa da yin addu'o'i yayin da tattalin arzikin ƙasar ke ƙara taɓarɓarewa. A jihar Lagos kuwa, 'yan sanda ne suka kama manajin otal kan mutuwar wata mata a otal ɗinsu. A ƙasar waje kuwa, za ku ji cewa ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take tsab domin tunkarar yaƙi kowane iri ne. A madadin ni kaina Sabi Abdullahi da kuma mai tace labaru a sashen Hausa na TCR nake muku barka da warhaka. Sai mun haɗu a karo na gaba. Ma'assalam.